بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, malamai da cikin wannan gida namu mai tarin albarka da shennai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani tun a title na wannan sirri mai albarka, sirri ne na ɓangaren farin jini. Farin jini ne na kasuwanci ko na siyasa, ko 'yan mata ko zawarawa. To da duk ma ya dai irin harkar da ka sani ba ta yi wa ɗan uwa mai albarka dole sai kana da farin jini. Domin idan kana da farin jini, wallahi za ka yi mamakin yadda za ka ga kowa son ka yake, kowa ƙaunar ka yake, so yake ya ganka a guri, so yake ya ji maganar ka, hankalinsa ya kwanta. So yan uwa masu albarka, wannan sirri sirri ne mai matuƙar sauƙi wajen aikatawa. Za mu karanto ayar da za a, ko in ce surar da za a rubuta. Za ka sami madubi, sai ka sami zuma farar saƙa, sai ka samu nonon saniya, amma ba wanda aka kaɗa ba, madararsa. Idan babu, sai ka samu madara Peak milk, sai ka haɗa da zuman ka juya su, sai ka rubuta a madubi. Madubi dai kamar yadda muka sani, gurin hasken inda kake ganin fuskarka a ciki. To shi za ka rubuta kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Li ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i wa sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai ka rubuta kafa ɗaya da 'ya'ya da wasali. Sai ka sake ɗaukar wani madubin, idan kuma guda ɗaya kake da shi, sai ka wanke wannan ɗin. Da ruwan Zamzam ake wankewa. Idan ka wanke, sai ka sake rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Li ilafi Quraish ilafi rihlati shita'i wa sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, da 'ya'ya ba wasali. Sai ka sake sa ruwan Zamzam, sai ka wanke. Sai ka sake ɗaukar madubin ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Li ilafi Quraish ilafi rihlati shita'i wa sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ba 'ya'ya ba wasali. Sai ka haɗa su guri ɗaya. Shi ma wanke shi za ka yi, sai ka haɗa su guri ɗaya. So idan ka haɗa su guri ɗaya, sai ka sami yaɗiya. Yaɗiya dai kamar yadda muka sani, ranar Lahadi, ita kuma wanda ka samu ranar Lahadi da sassafe kafin rana ta fito. Idan ka ɗebo ta mai laushin, ba wacce ta kauri sosai ba, mai laushin sabon, to wannan sai ka daka shi. Idan ya bushe, to sai ka rinka barbaɗawa kana sha. Wallahi, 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 tallahi, billahi, idan kai wannan, ɗan uwa mai albarka, za ka yi mamaki. Amma idan ka san za ka yi ne don ka yaudari mutane, ma'ana mace ce don ta farin jini, ta yaudari mutane, don ta samu kuɗi gurin mutane, gaskiya ba mu ba ta dama ta aikata ba. Haka idan ɗan kasuwa ne, to yana da kyau kyautata kasuwancinsa. Idan ɗan siyasa ne, shi ma yana da kyau ya kyautata alaƙarsa tsakaninsa da mutane, domin za ka samu farin jini fiye da yadda kake tunani, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Bayan ka yi haka, sai ka tafi ranar Litinin kuma, sai ka tafi bishiya wanda take gabas da gari.
Musamman ma yanzu lokaci na damuna, to ciyawan da take a gindin wannan bishiya sai ka ɗebo ta. Idan ka ɗebo ta, yauwa, farko in ka je za ka ce bismillahir rahmanir rahim, iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sai ka ɗebo kowace irin ciyawa ce da ka sani, kowace iri ce, ba an ɗauke maka kalar ciyawan ba, a kowace gabaki ɗaya sai ka ɗiba. Idan ka ɗebo da yawa, ma'ana harka kake ta almajiranci, saboda mutane su amfana da abun, ka faɗaɗa abun, to za ka iya ɗebowa da yawa. Amma dai iya yanda ka kama haka da hannunka ka ce bismillahir rahmanir rahim, iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. So sai ka tuƙa, sai ka ajiye. Idan ka sake kamawa, to za ka iya limit ɗin da za ka yi a wannan lokacin shine sau uku. Kaga iza ja'a kafa uku kenan. Sai ka zo a daka maka ita, sai ta bushe. Idan ta bushe, kafin a ƙara dakawa, sai ka karanta iza ja'a kafa uku. Kaga an sami nawa kenan? An sami kafa shida kenan again. Yauwa, to idan te laushin, ka tankaɗe, ka tankaɗe, ka tankaɗe mai laushin, sai ka karanta iza ja'a kafa uku again. Kaga an samu kafa tara kenan. Sai ka karanta alam nashara kafa uku. Ka kammala wannan aikin. Shi kuma ba sha ake ba. Za ka samu turare mai daɗin ƙanshi, turare mai daɗin ƙanshi, sai ka rinka ɗan zubawa a cikin wannan kwalbar turaren na ruwa mai arahan nan dai da aka rena, mai arahan nan dai da aka rena. In za ka fita bayan ka yi wanka, ɗan siyasan ne, ɗan kasuwan ne, budurwan ne, bazawaran ne, in za a fita sai a shafe jiki da wannan. Duk wanda ya ji ƙanshin wannan turaren, alfarmar sayyidina Rasulullahi, wala yanda zai ji turaren ya yi masa a ransa, haka zai ji yana ƙaunar ka. So ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za su iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma su kira mu domin neman ƙarin bayani. Haka idan akwai masu buƙatar haɗaɗɗe, insha Allahu ta'ala shi ma muna da shi, za a iya yi mana magana dai kamar yadda aka saba ta namba ta WhatsApp ko kuma kira mu domin neman ƙarin bayani. Okay, na gode. Ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace.